Wal iyazu billahi, yau abin da ya faru abu ne mara daɗi. Abin da ya faru, wani matashi ne saboda illar shaye-shaye, kamar ya ce ya sha giya da wasu kayan maye. Kawai ya zo gidan kakannin shi ko kakan shi ne yana shekara 105. Kawai ya same shi tsakar gida, wai don kawai ya gan shi yana fitsari tsakar gida, sai ya ƙwace sandar da yake dogarawa. Kawai malam ya kama dattijon nan yana ta ɗirka mishi sandan nan har sai da ya yi sanadiyyar ran shi. Amma alhamdulillahi ya shiga hannun jami'an tsaro. Mun hana maku rahoto akan wannan abu.
A koda yaushe hukumomi suna yawan kiraye-kiraye musamman ga matasa su guji shaye-shaye domin gudun haifar da illar da yake haifarwa shi shaye-shayen, musamman na yin abubuwan da ake yi na da na sani. Ko a nan Kaduna ta faru da wani matashi mai suna Abubakar Idris, a inda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta cika hannu da shi, a inda ake zargin sa da kisan wani dattijo mai suna Malam Dogo Mai Dogo mai shekaru 105, a inda matashin ya bayyana cewa ya same shi ne a tsakar gida yana fitsari, a inda ya ƙwace sandar yana ta dukan shi da ita har sai da ya rasa ran shi. Wanda ake zargin mai suna Abubakar Idris ya muna bayanin yadda abin ya faru.
Na je gidan kawuna ne in gaishe da kawuna, to su kawuna ɗin ba su nan a gida. To sai na tarar da shi tsohon ya fito da gurin shi yana so ya yi fitsari. To sai na yi mishi magana. To dalilin da ya sa kenan sai na kashe shi. Na ɗauki sandan da yake amfani da shi sai na buga mishi. Har ya kai ga rayuwarsa ya fita. Eh, na san shi a gidan kawuna. Zai kai kamar shekara 105. Na sha wiwi, na sha giya. Ina jin dai kawai regret ne a zuciya ɗina. Nadama ne da yake faruwa da ni yanzu akan abin da ya faru.
Idan kai alƙali ne yanzu aka kawo maka wanda ya aikata irin wannan laifin, wani irin hukunci zaka mai?
Shi ma a yi mai hukuncin kisa.
ASP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, shi ma ya muna ƙarin bayani akan yadda wannan matashi mai suna Abubakar Idris ya yi wannan aika-aika.
Kuma yana nan a babban sashe na manya-manyan laifuffuka na wata wannan runduna tamu ta 'yan sanda ta jihar Kaduna. Tsohon da ya kai shekara 100 da wani abu, ko ma me yayi, me naka? Haka yaron nan ya sa sanda ya dinga buga ma tsohon nan har sai da ya mutu. Kuma da yardar Allah bayan kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Iyaye su rinƙa jan hankalin 'ya'yansu, iyaye su rinƙa kula da 'ya'yansu. Wannan shaye-shaye ba inda yake aikata jefa mutum illa masifa. Saboda yanzu dai wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Mutumin da ya shekara ɗai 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 105, ka sa sanda wai don ka ga ya cire gaban shi yana fitsari. To ya ma ci sa'a da ba fitsarin yake a kwance ba. Ka dinga buga mishi sanda har ya wannan, a'a ina, Allah ya tsare. Shawara ta guda biyu ce. Ta farko, ga su masu shaye-shaye, su ji tsoron Allah su bari. Shi shaye-shaye wasu suna ganin kamar abu ne mai daɗi ko abu ne mai kyau. Yayin da mutum ya fita hayyacin shi ya je aikata wani mummunan laifi, lokacin da hayyacin shi ya dawo zai regretting. A ce yau mutum shine sanadiyyar irin waɗannan abubuwa, ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Shawara ta ta biyu shine ga su mutane da suke da irin dattijai da sauransu a irin wannan, a rinƙa kula da su, a ga su waye ke zama kusa da su, su wane ne, domin irin wannan ɓata gari ka bar shi ɗan iska ya shiga gidanka, har ya je ma yana da guts ɗin da ya tashi ya bar unguwar shi ya je wani wuri, ya je har gidan mutum ya ce mutumin nan ya yi fitsari wai a banga, wai a tsakar gida. Gidanka ne, naka ne, kai da ka je me naka a ciki? So dole sai mun sa ido ga iyayenmu da suka tsufa da sauransu, domin kulawa yakan hana duk wa'innan abubuwan su zo suna faruwa ta hanyoyin da ba ma mu san su ba.
Ko da yaushe dai matasa ya kamata ku yi nazarin ta natsu a guji shaye-shaye domin faɗawa aikin da na sani. Anas Garba.
To al'umma, bayan kun kalli wannan rahoton, to mu dawo kan kasuwanci. Kullum muna roƙon ku al'umma, muna roƙon ku, ku ba mu aikin talla muna yi. Idan kuka ba mu aikin talla, ɗan abin da za ku ba mu shine muke ƙara yin ƙarfi muku bidiyo nan. Muna da MC, muna da wanda zai muku video coverage tun daga taruka ko biki ko suna. Idan kuka ba mu, insha Allahu za ku ga abin da ma ba ku yi tsammani ba saboda ƙwarewa aikin da za a muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.